Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum, Niger News International. Voilà, naku ne General Max. Da Allah vocal ɗin ina so ku watsa shi har ya watsu ga kunnen kowa. Parce que makircin da ake nema a shirya, il faut mu yi ƙoƙari wa'anda sun san suna kishi Niger, wa'anda sun san suna girmama doka, wa'anda sun san suna girmama maganar shugaban ƙasa, a watsa ta shiga kunnen kowa. Duk wanda ya kuma dan Allah dan Annabi ya watsa mu dan uwan shi cikin group group, duk watsa shi. Ita bisa kan wagga rabuwar kanu da suke neman su shirya ta le 5 cewa da wannan marche. Duk wanda ya san yana son kwanciyar hankali, duk wanda ya san yana kishin Nijar, duk wanda ya san yana son zaman lafiya da ya ga ƴan uwan shi ƴan Nijar a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya, kai ya yi participer wurin wannan marche. Marche ɗin ga ba na komi ne ba sai na minahici. Sai na minahici, kuri'a ta kus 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 ƙasa. Har shi wancan kwanakin baya ya shiga télé cikin débat ya kai magana. Ya ga in ko in General Tiani ya san akwai wani abu tsakanin su Isu, hito ya gaya mutane waye waye. Bawan Allah ya hito kira journaliste. Ya zo ya yi rantsuwa ya kwatanta muku da babu komai tsakanin su da Isu. Duk laihin da mutum ka yi, shi ba juge ne ba, justice ita za ta ɗauka mataki, shi soja ne. Ya yi muku rantsuwa da cewa justice za ta yi aikinta. Ya ce a bar komai cikin hannun justice. Kenan shi wannan abu ba aiki shi ne, ya mai da komai cikin hannun justice. Kenan ku bari a ƙara tsare-tsare gina. Justice inda kanta ba ta tsaya da kyau yayin da ake so d'abord. Ku yi hankuri, justice za ta tsaya sak ya da ɗan Nijar duka ke so. In justice ta tsaya, duk wanda adda laihi cikin ƙasa, tsohon laihi da sabon laihi, duka doka za ta buge shi. Isu, in justice na ta nuna yana da laihi, ana kama shi. In ta nuna ba da laihi, ana sakin shi. Amma ku zo ku ce Allah ya yi marche, a yi waye, tai ka kamo Isu da hannunka ka tai ka kai shi can prison ka liƙe, ba shi kenan ba. Amma Yamai babu mai zuwa. Har da shi mutane ana vocal ƙasa ƙasa, a ƴan Tawa sun ce za su taso su zo Yamai su yi waye waye. Wani ɗan Tawa ya ce zai sauko Yamai? Magana biyu da uku ƴan Tawa, magana biyu da uku ƴan Tawa. Kuna neman ku kawo mutane bambancin kabila cikin ƙasar ga tamu. Ga mu cikin ƙangi, ana nema a yi samu solution, ya za a yi wanga takunkuman da aka sa ƙasa, ya za a yi talaka furke ta cikin kunci, suna can suna shawari ya za su gani talaka su ta cikin kunci, talaka ba su ga cikin matsala ba. Amma ku a'a, hankalin ku inda yake daban. Kawai tada hankali da kanu mutane. Dan Allah da Annabi ku bari. Dan Allah dan Annabi ku bari. Ƴan Tawa dai, dan Allah dan Annabi ba su komai sai yi mu ƙasa fata alheri. Parce que su ma ƴan ƙasa ne, ƴan Nijar ne, ya ƴan Nijar. Yamai inda kake ce a Yamai, kake ce a Yamai. Ina iya ce maka an ka tai an ka bincika ma ƙarhin Yamai ma suna kai. Ni ba ɗan Tawa, ni Ba'are ne, kowa ya sani, duk wanda ya sani ya sani Ba'are, ni ba ɗan Tawa na ba. Ƙarhin Yamai ma suna. To, kuma gwagwarmayar da suke gayi cikin wannan tahiya, ni na san kai wannan da ke ce ka haɗa wannan marche, dangin ka ko rabin rabin gwagwarmaya ba su yi cikin wannan tahiya. Amma magana biyu da uku kaza, da Allah ku bar mutane, ku bar mutane su zauna kurum. Ku bar mutane su zauna kurum. Ga abu nan gashi nan dai ya kula sa bambancin kabila cikin shi ƙarara. Dan Allah da Annabi ku bari. Ku bari, an ka ce justice za ta yi aikin ta. Don kenan ku bar komi ga hannun justice. Mu tai can mu yi tunanin wani abu da zai kare ƙasa gaba. Kama Isu ba shi da wani fa'ida ga ƙasa, ba shi kai ƙasa gaba, ba shi mai da ƙasa baya. Kenan abu ne da justice ce za ta aiki. Est-ce que kun gane? Don kenan a bar komi ga hannun justice. Don kenan ku bar komi ga hannun justice da Allah. Ku bar kama mutane harkar rabuwar kanu. Dan Allah da Annabi. Yamai ba ɗaya ta hau Nijar ba kai. Bayan Yamai jiha nawa akwai? Kuma Yamai iga magamata. Akwai kowace kabila cikin ta. Da kake magana ƴan Tawa har anguwa gare su tasu ta kansu kai jahili in ga wannan shi jahilin da wannan vocal bai sani ba. Har anguwa gare su tasu ta kansu lazare. Duk wani katon shago da aka sai da kayan gine-gine da manyan sorayen nan da ya gani duka cikin shagunan ƴan Tawa na aka sai kayan na dai a kafa. Cikin ƴan Tawa su sun ka kahon Yamai, su sun ka ginin Yamai ta kai wannan matsayi. Parce que duk wani kayan gine-gine da wani abu duk suna kashi nan Nijar. Tambadadde kai na maciyaci. Tai ka samu ta yi. Kuna son ka mutane tashi hankali, to ka uban da ya participer wurin wannan marshin Yamai muke, ƴan Yamai muke, mu ba ka gwada mun Yamai.
Ba ka gwada mun Yamai, paske uwayen mu da ubannan duk Yamai an kai su, an kai mu Yamai. Ba ka gwada mun Yamai, ba kai mu matsayi cikin Yamai. Babu uban da zai participer wurin wannan marche. Kuma duk uban da yake participer wurin wannan marche, Tchiani ya sa a ci uban mutum. Paske marche ne na minahici, ba marche ne na ƙasa. Marche duk wanda aka ce na a kori Turawa da soutien zuwa ga soja, duka mun yi participer, akwai preuve kuma. Ka gane mai wannan marche na tambada na rabuwar kanu, ka uban da ya participer wurin shi. Ka kowa ya participer wurin wannan marche. Duk wanda ya sana son kwanci hankalin Niger, ka yi participer wurin wannan marche. Kuma shi wannan ɗan banza mai neman da zaman tsaye, Tchiani ya ɗauki mataki bisa kai gare shi fa. Ya ɗauki mataki bisa kai. Tun kwanakin baya mun ga ya shiga télé ya yi ta wani zurbuɗi zurbuɗi, yana ta wani gaba gaba kwa. Kai awa, kai awa a kamiya Niger in kai waye, me kai mu Niger na kai ya ƙara ta gaba. Dan Allah ka bar mutane tranquille. Ka bar mutane tranquille. Tai ka kama Isu ka tai ka kai shi prison. Dan reni hankali kawai.
To wannan kenan, mai sauraro, saƙo daga Jamhuriyar Nijar ɗin ka saurara ta bakin wani bawan Allah wanda kuka ji batutuwa daga bakinsa. Fatanmu dai Allah ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Allah ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya, ya kawo mana zaman lafiya, kwanciyar hankali da yalwar arziki. Allah ya yi riƙo da shugabanninmu masu ƙoƙarin kishi a kanmu da kuma yunƙuri na son kawo mana mafita da sauƙi a dukkan al'amuran shugabancinsu. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya. Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, halin da muke ciki Allah ka yanke mana wannan wahala, ka kawo mana sauƙi a cikin dukkan al'amuranmu. Pakistan, halin da Pakistan ke ciki a yanzu haka, muna roƙon Ilahu Jalla da ya shiga cikin al'amarin, ya kawo musu sauƙi da mafita da rangwame a dukkan yunƙurin Yahudawa a kansu. Haka zalika dukkan wani al'amari da zai sha kan al'ummar musulmi, Allah mun tuba, Allah muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu, Allah ka mana sauƙi da mafita da rangwame. Mai sauraro, wannan kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Muke roƙonka, idan har wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka iya danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana saƙo ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu bibiyar tashar nan tamu da kuma turo mana saƙonni. Fatan mu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya isa kuma ya isar, da ya gatatar da mu ya kuma yi mana gamdakatar, ya sa Aljannatul Firdaus ce ƙarshen mu. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.